Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa tare da ku. Daga nan Bakandamiya Hasken Al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Daga ɗakin watsa labarai inda za ku saurari labaran duniya domin sanin me duniya take ciki. Za mu buɗe labaran namu da ƙasar Tanzania, inda yanzu haka dai ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta musanta zargin cewa jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfin kan masu zanga-zanga da suka bazu a manyan titunan biranen Dar es Salaam domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ke nuna shugaba Samia Suluhu Hassan a matsayin wacce ta lashe zaɓen ɗin. Ministan wajen Tanzania Mahmud Kambo ya bayyana cewa gwamnati ba ta da alƙaluma kan mutanen da suka rasa rayukansu a wannan tsananin, hasali ma babu gaskiya kan batun rasa rayuka na ɗimbin mutane. Kalaman na minista na zuwa ne bayan fitar da wasu alƙaluma da ke nuna cewa jami'an tsaron ƙasar sun kashe mutane da yawansu ya kai 700 daga Larabar da ta gabata kawo yanzu, inda ya ce bai ga ko da gawan mutum guda da aka kashe a zanga-zangar ba. Tun farko dai jam'iyyar adawa ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa jami'an tsaro sun kashe masu zanga-zangar da yawansu ya kai 700 daga Larabar makon da ya gabata. Sai kuma can ƙasar Sudan, inda yanzu haka dai tun bayan da mayaƙan RSF suka ƙwace iko da birnin Alfashar, ɗimbin fararen hula ke ci gaba da tserewa zuwa yankunan da ke ƙarƙashin ikon dakarun sojin Sudan saboda kaucewa azabtarwa da cin zarafi da mayaƙan ke yi kan al'umma dukkanin garin suka karɓa, inda bayanai ke nuna cewa cikin ƙasa da mako guda baya da suka ƙwace iko da birnin sun kashe ɗaruruwan mutane, ciki har da bam ɗin da suka jefa kan wani asibiti da mutane ke samun mafaka a ciki. Daga ƙasar Kamaru kuwa, labarin da yake zuwa mana a yau shine na ɗan adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya ikirarin lashe zaɓen shugaban ƙasar Kamaru, ya umarci magoya bayansa da su ƙaurace wa dukkanin hada-hada a sassan ƙasar na tsawon kwanaki 3 a jere, tare da tsayar da dukkanin harkokin a cikin makon nan da nufin tilastawa hukumar zaɓe fayyace gaskiyar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na ranar 12 ga watan Oktoba. Cikin wani saƙon murya na Tchiroma ya yi wannan kira, inda ya buƙaci bore ta hanyar tsayar da ayyukan yi cak a ranakun 3 da 4 zuwa 5 na wannan wata na Nuwamba. Ko da yake ya roƙi magoya bayan nasa da su ƙaurace wa tayar da hankali ko kuma haddasa husuma, yana mai cewa babu yadda za a yi a ƙwace nasarar da suka yi su zauna suna kallo. Sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar Kamaru ta fitar dai ya nuna cewa Issa Tchiroma wanda ya zo a na biyu a zaɓen na ranar 12 ga watan Oktoba da ya gabata. Sannan shugaba mai ci Paul Biya shine ya zama na farko da wanda yake da shekaru 92 da haihuwa a duniya. Sai da magoya bayan Tchiroman da shi kansa ɗan takarar sun yi amannar cewa an sauya sakamakon zaɓen ne, kuma tun gabanin fitar da sakamakon ake ganin zanga-zangar su a birane daban-daban, ciki har da garin Douala, Garoua da kuma Yaounde, babban birnin ƙasar. Alƙaluman mutane huɗu hukumomi sun tabbatar da cewa an harbe wasu mutane har lahira, yayin da kuma aka tarwatsa dubbannin mutane a manyan birane na titunan ƙasar. Ya zuwa yanzu dai labarin da ko rahotannin da ke zuwa a wannan safiyar shine wasu daga cikin mutane sun tsorata, inda ba su buɗe shaguna da kuma wuraren kasuwancinsu ba, yayin da wasu kuma sun yi halin ko in kula, inda suka ci gaba da gudanar da hada-hadarsu, har ma da wasu ɗalibai sun kasance a makaranta a wannan lokacin. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan zai karɓi bakuncin wani taro a Gaza a birnin Istanbul a yau Litinin, kamar yadda majiyoyin diplomasiyyar Turkiyya suka bayyana. Ana sa ran taron dai zai haɗa ministocin harkokin wajen ƙasashen Turkiyya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Indonesia, Qatar, Pakistan, Saudiyya, Jordan da kuma Jordan, waɗanda suka gana da shugaban Amurka Donald Trump a ranar 23 ga watan Satumba, gefe guda kuma a lokacin da aka gudanar da taron Majalisar Ɗinkin Duniya, kamar yadda majiyoyin suka bayyana a ranar Lahadi. Za a tattauna kan sabbin abubuwan da suka faru dangane da yarjejeniyar tsagaita wuta ta ranar 10 ga watan Oktoba kuma halin da ake ciki a Gaza. Ana sa ran Fidan zai yi Allah wadai da ƙoƙarin Isra'ila na neman dalilai domin kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta, yana mai jaddada cewa dole ne al'ummar duniya su ɗauki matsaya mai ƙarfi kan matakan tayar da hankali na Tel Aviv. Daga can ƙasar tarayyar Najeriya kuwa, a ranar 25 ga watan Maris ɗin da ya gabata ne Bishop Wilfred Anagbe ya bayyana a gaban Majalisar Dokokin Burtaniya, inda ya nemi ɗauki daga gwamnatin ƙasar bayan da ya zarge su da yi wa bayan da ya zargi al'ummar musulmai masu tsatsauran ra'ayi da kuma Fulani makiyaya da suna yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Bishop Wilfred Anagbe ya shaida wa majalisar cewa 'yan bindiga sun ƙona gidajen mutanensa.
Sannan kuma sun tilasta musu guduwa zuwa sansanonin 'yan gudun hijira a wasu sassan Najeriya. Wanda Bishop ɗin, wanda ɗan asalin jihar Benue ne, ya ziyarci ƙasar Birtaniya a matsayin babban bako na musamman a taron cocin ACN da ta shirya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a nasa ɓangaren, kwana guda bayan sanya Najeriya a sahun ƙasashen da ke da matsaloli na musamman game da kisan Kiristoci, ya yi iƙirarin cewa ya yi kuma barazana da amfani da ƙarfin soji kan Najeriya matuƙar ƙasar mafi yawan jama'a Afirka bata dakatar da kisan da take yi a kan Kiristoci ba. Cikin wani saƙo da ya wallafa a yammacin ranar Asabar, Trump ɗin, wanda ya gaza samun karramawar kyautar zaman lafiya ta Nobel duk da fafutukarsa, ya ce Amurka a shirye take da ta aike da sojoji kan manyan manyan makamai cikin Najeriya domin baiwa Kiristoci kariya. A wannan saƙo na Donald Trump, shugaban ya buƙaci ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta tsara shirin kai hari Najeriya domin fansar Kiristoci. Da shugaban na Amurka yana cewa fuskantar kisan ƙasar na fuskantar kisan ƙare dangi, musamman ma ɓangaren Kiristoci a ƙasar ta yammacin Afirka. Ya zuwa yanzu dai Najeriya na sahun ƙasashen da ke fama da tarin matsalolin tsaro da ke ci gaba da sabbaba asarar rayukan ɗimbin jama'a ba tare da bambance addini ko ƙabilanci ba, ko da yake matsalar ta fi tsananta a yankin arewa maso yammaci da kuma arewa maso gabashin ƙasar. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya jaddada cewa ƙasarsa za ta sake gina tashoshin nukiliyar ta wanda Amurka da Isra'ila suka kai wa hari a watan Yuni da ya gabata, a daidai lokacin da Sarkin Oman mai shiga tsakanin Tehran da Washington ya buƙaci ɓangarorin biyu su koma kan teburin tattaunawa. Shugaban na Iran ya furta waɗannan kalaman ne ranar Lahadi a lokacin da ya kai ziyara ofishin hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar, inda ya ce rushe-rushen gine-ginen tashoshin ba zai sa su ƙasar da su ja da baya ba, yana mai jaddada cewa ba za a sake gina tashar da ta fi ƙarfin gaske. Dama dai a ƙarshen watan Oktoba da ya gabata, jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump na mafarki idan har yana tunanin cewa ya lalata tashoshin nukiliyan ƙasar Iran. Isra'ila ta taƙaita yawan manyan motocin dakon kaya da ke shiga Gaza a kowace rana, duk da yarjejeniyar da ta sahale shigar da ilahirin kayan abinci da magunguna da yankin da ake buƙata, a wani yanayi da ƙasar ta Yahudu ke kuma ci gaba da kai hare-hare a sassan Gaza wanda ke kashe ɗimbin fararen hula. Ma'aikatar harkokin cikin gida a Gaza ta ce daga ranar 10 ga watan jiya da yarjejeniyar ta faro aiki zuwa 31 ga watan wannan wata, motocin dakon kaya na 'yan kasuwa da kuma na agaji guda 3,203 ne kaɗai suka shiga zirin, wanda ya ci karo da tanadin yarjejeniyar ɓangarorin guda biyu. Akalla manyan motocin dakon kaya 600 ne yarjejeniyar ta amince a shigar da su Gaza, ciki kuwa har da na agaji 145 a kowace rana. Ma'aikatar harkokin cikin gida a Gaza ta ce Isra'ila na ci gaba da salon azabtar da Falasɗinawa fiye da mutum miliyan 2.400 da ke rayuwa a zirin, inda ta yi kira ga ƙasashe da ke su shiga tsakani wajen samar da yarjejeniyar da su tsawatawa ƙasar ta Yahudu domin ganin ta sahale shigar da kayayyakin agajin da ake buƙata. Shugabannin duniya za su yi taro a wani babban taro da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗauki nauyi domin tattauna hanyoyin da za su bi domin magance matsalolin sauyin yanayi. Za a yi taron na COP30 ne a shekara 10 bayan yarjejeniyar yaƙi da matsalolin sauyin yanayi da aka tsara a birnin Paris, inda aka amince da ɗumamar yanayi ba zai haura maki 1.5 ba a ma'aunin Celsius. Masu kallo, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarun namu na wannan lokacin, wanda kuka saurara daga nan ɗakin watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Fatima Hassan. Da aka.